Assalamu alaikum warahmatullah. A kwanakin da suka gabata mun yi bidiyo muka sa masa taken tsarabar amare. To a wannan bidiyon in Allah ya yarda za mu yi magana akan wani bidiyo wanda muka sa masa take tsarabar angwaye ko kuma tsarabar ma'aurata. Wanda in Allah ya yarda wannan mace za ta iya amfani da shi, namiji zai iya amfani da shi, kowa ma masu aure za su iya amfani da shi, ma'aurata. Uwar gida za ta iya amfani da shi, ita amarya za ta iya amfani da shi. Wata hanya ce mai inganci, mai kyau wadda za a iya amfani da ita. Ga namiji tana ƙara masa kuzari, tana ƙara masa ƙarfin sha'awa, tana gyara sperm ɗin shi, tana ƙara yawan sperm ɗin shi, yawwa, kuma tana hana shi yawan kawowa da wuri. Ga mace kuma tana sauko mata da ni'ima, tana ƙara mata ɗanɗano, tana ƙara mata ƙarfin sha'awa. Wannan fa'ida ɗin da za mu faɗa. Kun ga fa'ida ce mai kyau wadda kowa zai iya amfani da ita, ko kuma in ce za ku iya haɗa ta a gidajenku ku yi amfani da ita, wadda in Allah ya so ya yarda in dai aka yi amfani da ita to za a samu waraka a matsalolin da muka faɗa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To wannan dalilin ne ya sa muka ce bara mu kawo, muka sa masa suna tsarabar ma'aurata ko kuma tsarabar angwaye. Wannan haɗin ba wasu abubuwa masu wahala ake nema ba, ana neman nono ne, da shi ne za a haɗa wannan sirrin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah da dama suna fama da matsalar rauni, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzari ko kuma rashin ƙarfin sha'awa ko kuma rashin biya wa mata buƙata yadda ya kamata. Wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku wannan maganin. Kamar yadda kuka sani, duk maganin da za mu kawo muku, mukan kawo muku magani ne mai inganci, magani mai ƙarfi wanda kuma ya dace da matsalolinku, magani wanda in kun yi amfani da shi ba zai ba ku matsala ba ko kuma ba zai ba wanda kuka gayyato matsala ba a wajen yin amfani da shi. Wannan da kuke gani magani ne na ƙarfin maza wanda aka sa masa suna Ingarma Man Power. Idan kana fama da matsalar sanyi ko kuma matsalar basir a matsayinka na magidanci, to yana da kyau ka yi amfani da wannan magani. Domin kuwa yana magance matsalolin sanyi, yana magance matsalolin basir, yana ƙara girman gaban namiji, yana ƙara tsawon gaba, yana ƙara sha'awa, yana sa nishaɗi, yana hana namiji saurin kawowa in dai ya yi amfani da shi. Kun gan shi nan, rabin roba za ka sha yau, rabi gobe. In Allah ya yarda in dai ka yi amfani da shi, idan kana da dattin ciki zai wanke ma ciki, zai wanke ma duk wannan dattin da yake tare da kai. Idan kuma matsalan ka sanyi ne, shi ma haka zalika zai wanke ma dattin mara, ka je ka fitsarar da wannan matsaloli na sanyi. Gashi nan, wanda suke iya turanci suna iya karantawa yadda aka rubuta bayanan shi da turanci. Yawwa, kun ga yana da inganci, bai da wani side effect, bai da wani illa da zai iya baku. Don haka za ku iya neman shi domin ku samu ku yi amfani da shi domin ku more rayuwarku. Ko haka uwar gida za ki iya nuna mai gidanki ko kuma ki iya siya masa ya yi amfani da shi, bai da illa, bai da wani matsala da zai baka ga lafiya idan ka yi amfani da shi. Bare a ce ko yana bada ciwon kai ko jiri ko ya tada ulcer ko gani ya dinga a dinga jin wani jiri-jiri ko kai yana yin nauyi. Insha Allah in dai kuka yi amfani da wannan magani ba za ku samu wannan matsaloli ba. Mun gode. Allah, kamar yadda muke magana akan wannan tsaraba ɗin mai matuƙar fa'ida ko kuma in ce mai matuƙar amfani, ba wasu abubuwa ake nema da yawa ba, ana neman nono ne sai kuma zuma. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne ake nema, su ne ake amfani da su, wanda insha Allah in dai an yi amfani da su, in dai matsala ne na rauni, rashin biya wa juna buƙata ko kuma saurin kawowa ko kuma rashin gamsuwa, to za a yi amfani da su. Yanda za a yi shi ne ana samun nono kamar kofi ɗaya. In aka samu nono kamar kofi ɗaya, sai a samu zuma mai kyau. In aka samu zuma mai kyau aka samu nono, to wannan zuman ko kuma in ce wannan nonon shi ne za a ɗiba, sai a ɗauki zuman nan kamar cokali 2 sai a haɗa a gauraya, ko kuma a sa kamar cokali 3 a haɗa a gauraya, to sai ku sha da yamma. In ango ne ya sha da yamma, in amarya ce ta sha da yamma. Daga ranar da kuka fara shan wannan, daga ranar za a fara samun canji, za a fara samun gamsuwa. Idan namiji ne baya iya biya mace buƙata yadda ya kamata, to daga lokacin shi ma zai fara samun ya biya mata buƙata. Idan mace ce ba ta iya biya namiji buƙata ko tana saurin gajiya, to in Allah ya so ya yarda in dai ta yi amfani da wannan haɗin za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.